Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 67. Kuma ala kulli halin, niyya da na manufa shine a haskaka ma mutanen jihar Katsina baki ɗaya, Katsinawa da Daurawa, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkansu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, za ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnatin Najeriya wadda ta zo da taken cewa gwamnati akan faifai kowa ya gani. Ya zuwa yanzu dukkan mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun gani, sun fahimta, sun hankalta, sun nutsu, kuma sun shiga taitayinsu. Da na yi alkawarin cewa fitowa ta 67 zan ba ku labarin Kasaroma. Wani abu ya taso wanda ba zai shiga cikin 67 ba, amma insha Allah shine na 68 nan gaba. Abin da ya biyo baya shine, jiya in ba ku manta ba, na ba ku labarai daga ciki na ce muku Mustapha Inuwa zai jagorancin wasu marubuta da manyan mutane a yi ta ƙaryata abin da Mahadi yake faɗa game da ta'asarsa. Kila wasu su ta baba ko su ce a'a. To gaya ta tabbata. Yau Lahadi, yau ɗin nan Lahadi, ƙarfe 10 na safe, sai gaya an tara samari da 'yan mata da wasu dattawa. A ina aka tara su? An tara su a Educational Resource Center Katsina, ƙofa uku. Aka tara 'yan jarida da samari. Waye jawabi? Abdullahi Yar'adua. Wane ne Abdullahi Yar'adua? Shi ne sakataren Mustapha Inuwa. Amma abin jin daɗi, minti 31 Abdullahi Yar'adua yana bayanin ƙoƙarin kare Mustapha Inuwa, amma sai dai ya yi haka da takarda. Ba a ba ɗan jarida ko ɗaya takardun nan ba. Shi Mahadi abin da yake yi, in yi haka da takarda, kuma sai ya sanya ta a WhatsApp, kuma sai ya sanya ta a Facebook, kuma sai ya sanya ta a YouTube, kuma sai ya sanya ta a Rescue Katsina, kuma sai ya sanya ta a Katsina Support Group, Katsina Rescue Katsina Support Group, kuma sai ya sanya ta a Mahadi Support Group. Kowa ya karanta. Abin da ne tsammanin Mustapha Inuwa zai sa karen farautarsa Abdullahi Yar'adua ya yi, ya kawo takardu saɓanin takardun Mahadi. Amma ba ka iya ƙaryata Mahadi kana hajijiya da waya haka. Ni tausan Abdullahi Yar'adua nake da irinsu. Me yasa nake tausa su? Su ƙananan yaran ne samari. Wannan dargar da ake yi ba don mu muke yi ba, namu ya wuce. Ku ne muke neman ma makoma mai kyau da ku da 'ya'yanku. Amma har idan irin su Abdullahi Yar'adua za su riƙa ɗore mu ƙarya gindi, yana ganin satar da ake yi a ofishin Mustapha Inuwa, yana ganin cuta da ake da ƙarya da rashin adalci da rashin mutunci, amma saboda ɗan abin duniya ɗan kaɗan wanda yake samu da wanda ya samu da zai zo ya yaudari mutane, ya ƙarya mutane. Mun bar Abdullahi Yar'adua da Mustapha Inuwa da fitowar rana da faɗuwarta. Su kuma samarin da kuka tara da dattawan da kuka tara da 'yan jarida ba mahaukata ba ne ba. Sun san abin da suke yi, sun san tsakanin gaskiya da ƙarya. Wanda Allah ya gane da cewa ƙarya kuke masu, ya gane. Wanda bai gane ba kuma, fata shine Allah ya gane da su. 'Yan kuɗaɗen da kuka ba su, mitin da kuka shiga bayan an gama, Kuka ba da 'yan kuɗaɗe, kuka ba damar cewa duk a baza abin nan a social media, ba zai tasiri ba, ba zai amfani ba. Me yasa? Saboda faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, cuta yaudara ke so ta danna gaskiya. Ba sunnan Allah ba ce ba, ba za a samu nasara ba. Dama na ga muku za a ci gaba da yi, kuma insha Allah lokacin za a shiga cewa aka yi kowa ya kashe waya, babu kamera, babu komi. Salon ku ce aljannu suka ɗauko suka kama ni. Aljannu can a gare ku ba aurina ba. Hanya ce ta Allah mai taimakon bawansa in bawansa na taimaka ma bayan Allah. Daga nan na samu wannan labarin nawa. Shi kullum ƙudurin Mustapha Inuwa ya yi wata sabuwar ƙarya ya danna tsohuwar ƙarya. Amma na tabbata ga Allah, lokaci zai nuna muku wane ne Mustapha Inuwa. Lokaci zai tabbatar da abubuwan da Mahdi ke faɗa gaba ɗayansu babu ƙarya. Ƙarawa da ƙarama, ina ƙara tabbatar muku da cewa babbar matsalar jihar Katsina cikin shekaru 10 da suka wuce shine Mustapha Inuwa. Duk abin da ya bai ishe shi ba. Kayi kantoma, kayi GM na Transport Authority KSTA, kayi commissioner, kayi SSG, yanzu haka kai ne party chairman a aikace, kuma kai ne SSG. Amma duk wannan hakkin da ka ɗauka cikin shekarun nan bai ishe ka ba, sai ka ƙara ɗauka hakkin da zai durmiya ka kuma ka durmiya. Abokan mutuwa yake nema. Duk waɗanda ya tara su faɗi ƙarya su ƙaryata Mahdi, wallahi abokan mutuwa ne yake nema. Allah sa kada ku mutu da Mustapha Inuwa, don mutuwa ce da ba za ta yi kyau ba. Na biyu, kuna labarin cewa daga cikin rahoton da aka ba mai girma gwamna, an ba shi labarin cewa motar ƙahur hoho tifa wai tana Niger State ta yi banka ta kashe mutum, an ce sai an ba da miliyan 10 na diya za a ɗauko ta. Mai girma gwamna, yayana, His Excellency, ƙarya ne. Wannan motar ta Ƙafur Local Government tana wani wuri can a Enugu, kuma yanzu haka wakili na na Enugu, insha Allah sai mun ɗauko muku hotonta ta ɗauko kaya, kamar da muka na muku hotunan tifofin ƙananan hukumi daban-daban sun ɗauko kaya a Lagos. Sannan motar Zango Local Government, wata gireda da ake cewa wai 'yan ta'adda sun ɗauke, ga hotonta nan yanzu a bayana. Ina muka ɗauko hotonta? Shekaran jiya muka ɗauka a bayan airport ɗin Maraɗi, ga ta nan an aje ta, kuma akwai sunan wanda aka ba ita. Amma a record an ce wai 'yan ta'adda sun ƙwace wannan gireda ta Zango Local Government. Ga giredan nan a bayana, ga ta nan a ajiye, har an fara zuba shara a ƙarƙashinta. Sannan wa'annan motoci da aka maido na ƙananan hukumomi, tifofi da girojoji da motoci da sauransu, sai ga ya gwajo-gwajo ya cire miliyan 27 ran Alhamis. Me za a yi da su? Wai za a yi gyaran motocin da suka lalace. An cire miliyan 27. Za mu kawo muku ƙarafan da aka sau na miliyan 27. Ba miliyan 27 ba, wallahi miliyan 700 ba ta gyara wa'annan motocin. Tayoyi kaɗai da za a saya na wa'annan motocin sun fi ƙarfin miliyan 200. Kawai hanya ce ta yaudara, ta cuta, ta ƙarya. Motocin nan in don Allah ake yi, kamata ya kowace ƙaramar hukuma ta zo ta ɗauki motocinta a kai su hedkwata ƙaramar hukuma, a nemo wani kamfani da ya iya gyara, a zo a duba a ga gyaran nan, a bar ƙaramar hukuma suna da kuɗinsu, in ba su da kuɗi ma su ciwo bashi, su gyara motocin nan da ruwa ya ɗauke, su riƙa yin hanyoyi wanda zai ba manoma damar ɗauko kayan amfanin gona ko zuwa gidajensu ko zuwa kasuwa ko zuwa birni. Ƙasa da haka in aka yi, an ƙara ɗaure ma ƙarya gindi, an yi cuta, an yi ƙarya. Rahoton da aka ba gwamna, Allah ya sa yana hannuna. Kamfanoni guda 16 da sunayensu da yawan adadin motocin da aka ba su da kuɗin da ake bin su gaba ɗaya yana hannuna. Rahoton ya nuna babu sisin kwabo da aka ajiye na mota ko ɗaya. Ba kwabo da aka sa a cikin account ɗin Keystone. Duk wanda aka biya ba da kuɗi akwai rasu ɗaya a hannuna.
Wani ya ba da miliyan 10, wani ya ba da 15, wani ya ba da 20, sun faɗa hannu ogoguna ogoguna, ba su cikin asusun gwamnati ba. Zan haska muku a nan ɗin. Ga ƙarin tambaya. Da za mu je Mani, mun je wani ƙauye Tsagem. Me yasa muka je? Wani ba ƙauye ya gan mu da kamara sai ya ce, "Da Allah ku 'yan jarida?" Da muka ce eh. Ya ce, "Don Allah bari in aje keke na in bi ku, ku je ku ga hanyar mu ta Tsagem." Wallahi masu kallo, ga hanyar Tsagem. Ya ce ba ranar da masu ciki za su wuce nan mata masu haihuwa ba su mutu ba. Ya ce idan aka ɗauko mara lafiya aka yi rashin sa'a ruwa ya kawo nan wurin, sai dai a jira gawa ta mutu. Jama'a ku diba, hanyar Tsagem ce wannan. Hanyar Tsagem ce Mani. Kun ga motoci ne da suke wucewa a Tsagem. Shi ne muka ce duk da ba hanya ta kai mu, bari mu ɗauko wannan hanyar Tsagem mu haska mu nuna, kila Allah ya taɓa zuciyar gwamna ko mataimakin gwamna ko kwamishinan ayyuka ko kwamishinan ƙananan hukumomi ko sanata ko ɗan majalisa ko ɗan majalisar jiha mai wakiltar Tsagem. Kila in ya gani ya yi kuka ya gyara. Muna ƙaramar hukuma ta Mani yanzu. Ga primary school ta Kumumuwa Village a cikin Bagiwa. Ku diba, ga ta nan baya kuna gani. Primary school ce wannan ta Bagiwa. 'Yan bokon Bagiwa waɗanda ke zaune garin Katsina, kila waɗannan makarantun kuka yi, kila ita kuka yi wannan makarantar. Kila ita kuka yi. Ga yadda ta koma. Makaranta ce a Bagiwa, ga ta nan a bayana kuna gani. Primary school ta Bagiwa, kun ganta nan. Sannan ga health center a Gawon Mala da Charambi, Kwatta Ward a Mani Local Government. Jama'a, ga ɗakin shan magani. Shi ne asibitin kwanciya. An kashe biliyoyin kuɗi. Charambi, asibitin Charambi. An kashe biliyoyin kuɗi. Ana gyaran asibitocin Malumfashi wanda gyaran ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ana gyaran asibitocin Funtuwa. Ana yin na Katsina, ana yin na Mani, ana yin na Daura, ana yin Ɓaure, ana yin Mai'adua. Su ko sauran ƙauyuka su mutu, tunda ba mutane ba ne ba. Ɗan majalisar jiha mai wakiltar Mani da sanata da ɗan majalisar tarayya da gwamna da mataimakin gwamna da dukkan masu haƙƙi a cikin al'amarin nan, kuna tsammanin kun ci bilis? Wallahi ba ku ci bilis ba. Sai Allah ya tambaye ku halin wannan makarantar ɗakunan shan magani. Ga 'Yan Takori Primary School a Jani Ward. A Jani ne Ɗan Takori Primary School. Gata. Wai makaranta ce. Wai a irin wannan makaranta ake so har yaro ya ci WAEC, ya ci NECO, ya ci NABTEB, ya ci yan bias. Wai a nan ake so likita ya fito, injiniya ya fito, accountant ya fito. Wai a nan ake so a fito da gwamna da ɗan majalisa da kansila. Abin da ake so dai kawai 'ya'yan talakawa su gagara karatu, su koma bayan 'ya'yan boko, 'yan boko waɗanda suka saci kuɗi, suka hau bayan doron gwamnati, suka zama manyan mutane, a yi ta zowa birni ane masu wanki da guga, ane masu gadi, ane masu wankin mota. A so musu ƙwaya, masu shan ƙwaya, masu shan wiwi a so musu, masu shan giya a so musu. Saboda duk wanda ka bari ya ilimi irin wannan wurin, bai san bambancin daidai da ba daidai ba. Ba ilimin addini, ba ilimin boko, ba dukiya, ba gida, ba gona, ba mota, ba mashin, ba keke, ba doki, ba jaki, ba abinci, ba wurin kwana.
Wannan maternity ward ne. Yanzu haka maza ake kwantarwa a cikin ɗakin haihuwa na mata. Maza ake kwantarwa. Gashi nan. General Hospital Mani fa ne. Cikin Mani General Hospital, mutanen Mani, na ce ana kwantar da maza a ɗakin haihuwa na mata. In na yi ƙarya, kar ku rufa man dan Allah, mutanen Mani. Kun gan shi nan? Female ward ne nan. Ba kowa ciki. Ai bai yiwuwa a ce ba a rashin lafiya a Mani. Ɗakin kwanciya ne na mata, ba gado, ba katifa, ba bargo, ba komi. Gashi nan. Kun ga hoton nan, General Hospital Mani, ga masu sai da robobi na a bakin ƙofar. Har ciki muka shiga. Kun ga gate ɗin, ku kalla? Kai ka ce gate ɗin gidan bursuna ne, wallahi ta kama da gate ɗin gidan bursuna. Wallahi, in baccin rubutun da aka yi sai ka ce gidan bursuna ne. General Hospital ne Mani. Sannan ga ɗakin yara, ku kalla, shi dai asibitin Mani. Ku kalli ɗakin yara. Ku kalla jama'a. Ɗakin yara na asibiti. Wannan corridor ce ta asibitin General Hospital Mani. Ku kalle shi. Ku kalli garejin da ya kamata likitoci su aje motocinsu da sauran ma'aikatan asibiti. Ga masu asibitin Jani, kowa ya san Jani a Mani Local Government. Ku kalli ɗakin haihuwa na mata. Asibitin Jani a Mani. Kai dai ka san ɗan majalisar jiha bai kai mahaifiyarsa nan ta kwanta, bai kai ɗansa, bai kai mahaifinsa. Ɗan majalisa mai wakiltar Mani ba ka iya kai mahaifiyarka a nan ko mahaifinka ko ɗanka ko ɗiyarka ko ƙaninka ko ɗan uwanka. Ko maƙiyinka bai kamata ka kai wannan ba. Ko wanda ya je wa ma ƙuri'a ka ƙi biyansa kuɗi, wanda ya ma hidima akwati ka ruga baka ba shi kuɗinsa ba, ko shi ba za ka kai wannan ba dan ya maka wahala kafin ka je wannan wurin. Ku diba wannan ɗakunan, wannan ɗakunan yara ne. Yau, ku diba kusa-kusa, ku diba katifan da ake ɗora yara marasa lafiya, ku diba katifun. Wallahi nan daga zago, daga kuɗin cizo, sai cinnaka, sai sago, sai kwalkwata, sai kirci. Ba abin da ba ɗauka nan, za a ɗauki tarin TB a nan, a ɗauki ƙazuwa, a ɗauki malaria, a ɗauki typhoid. Wannan daidai yake da mortuary. Wai wannan shine asibiti a cikin ƙarni na 21, a jihar da ta anshi fiye da tiriliyon 1 cikin wata 59, a jihar da ke da gwamna da sanata da ɗan majalisa tarayya da ɗan majalisar jiha, wai suna wakiltar wannan ƙaramar hukuma ta Mani. Ba na maganar local government chairman ko kansila, ba sa bakin komi a jiha. Ga alama gwamnati ma ba ta son a ce akwai ƙananan hukumomin nan. Ta ƙwace kuɗinsu ƙarƙaf, ta maida su banza, iyakarsu headquarters zo sanya ma mandate hannu. Ba mai ba su labari ko ba'asi ko baka isa ba. In kai magana a cire ka, a canza maka wurin aiki. Ba mai ‘yanci, an talauta ƙananan hukumomi. Haka za mu bi insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Zan ba ku labarin ƙananan hukumomi ba da baka ba. A'a, ba irin labarin Abdullahi Yar'adua ba, sakataren Mustapha Inuwa. Labari mai sahihanci. Mu ke tattaki, mu ke zuwa mu je ƙauyukan nan mu ɗauko hotuna. Abin da ya kai mu kenan kawai, mu ɗauko hotuna, mu haskaka muku ku gani, ku san cewa mun zo garinku. Kuma in mun zo, saboda gudun hitina, ba ma hira da kowa, ba ma zuwa gidan kowa, ba ma shan ruwan kowa, ba mu cin abincin kowa.
Mu tafi da abincinmu, mu tafi da ruwanmu, ba wanda ya san ko mu su wane ne. Mu yi abin da ya kai mu, mu dawo mu haskaka muku. Mu in wannan haskakawa ba ta yi ba, ba ma'anan mu je wajen mutane. In mun fara zuwa muna tabbata muna magana da mutane, mun koma kamar mun je siyasa ne. Mu ba ma siyasa. 'Yan siyasa su yi siyasa, 'yan jarida su yi jarida, masu bincike su yi bincike, 'yan kasuwa su yi kasuwanci, 'yan boko su yi boko, 'yan makaranta su yi karatu, malaman islamiyya su koyar. Kowa da kiwon da ya asesa. Mu namu kiwon shine mu bincika, mu haskaka, mu ilmantar, mu faɗakar. Saura da mi ya rage mai shiga rijiya, ko ya tsalle ya faɗa, ko ya faɗa da ka, ko ya je da ƙafafuwa, ko kuma ya sululuka sau. Duk zaɓin nan nasa ne. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma da